Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe a gidan wannan TV namu mai albarka, Al'ummar mu TV, kamar yadda muke gabatar muku da program daban-daban a kan ɓangaren harkar wasan gargajiya. A yau za ku gani da abokiyar aiki na Saratu Usman Garba, wacce za mu ɗan tattauna sharhi akan wannan ɓangaren wasanni na damben gargajiya a faɗin Najeriya. Hajiya Saratu, sannu ki da shigowa cikin wannan zaure namu na.
To masha Allah, masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Fatan muna cikin ƙoshin lafiya, kuma fatan muna cikin Ramadan lafiya.
To alhamdulillah, masu kallon mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu. Hajiya Saratu, akwai wasu mutane wanda suke ce Saudiya da wajen Nijar da sauransu dai ƙasashe da yawa, wanda suke turo da kyaututtuka suke ba wa wato yaran nan 'yan dambe wanda suke buga wannan wasannin dambe a faɗin Najeriya, wanda suke burge su da wannan kyaututtuka da suke. Alhamdulillah, akwai wani Alhaji wanda ake masa laƙabi da wato Alhaji wanda ake masa laƙabi da cewa Alhaji na kowa da kowa. Wato wannan alhajin kowa da kowa ya turo da kuɗaɗe da yawa wanda ya sa aka raba 'yan damben nan ₦50,000 50,000. Wanda a yanzu a baya akwai program da muka yi da ɗaya abokin aikin namu, wato Jamash, wanda muka yi da shi. To akwai mutum biyu waɗanda suka rage, wato wanda ba su shigo sun yi godiya da wannan sako da aka ba su ba. A yanzu muna tare da su su ma wanda za su fito a cikin wannan talabijin tamu wacce za mu haska wa masu kallo da saurare su ga godiyar da wayannan bayan Allah suka yi. Hajiya Sara, me kika hanga da irin ƙoƙari da mutane suke akan wayannan kuɗaɗe da suke turowa suke ba 'yan wasan nan?
To a koda yaushe muna ƙara godiya ga Allah, alhamdulillah, masha Allah. To gaskiya abubuwa da dama suna faruwa wa rayuwa, musamman nan ga ƙasar mu, za mu ce ko wannan duniya tamu, yanayin yanda rayuwa ta kasance al'umma suke ciki. To ko da yaya ne ma, ko ba ta ɓangaren wani wasanni ko ta wane ne ba, ko wa ka taimaka, kai ma ka san Allah zai taimake ka.
Zai taimaka, gaskiya
Misali kuma abin hangen mu a rayuwar nan, kamar za mu ce matasa.
ne.
Ka san ko ta wanne ɓangare matashi shine abin taka rawar mu a ganin mu, shine zai tashi, shi zai zama wani wataran.
Gaskiya ne.
To ta ɓangaren za mu ce wannan wasannin dambe da ake na matasa. Gaskiya masha Allah, shi wannan bawan Allah da kake ce mishi na kowa, ko za mu ce masu kuɗin mu ko manyan mu, muna za su ji daɗin cewar suna aiki wasannin su ba na ba a banza ba kenan, suna abin su da ƙoƙari cewar tunda suna yi ana gani suna yi.
Na'am. Na'am.
Kuma har ta kai wasu su samu su taimaka musu, su ba su gudunmawa, su ba su kyautuka, su ɗaure musu, su ƙarfafa musu gwiwa. Duk wani abu ne mai kyau tunda wasa ne na wanda za mu ce na gargajiya kuma ya samu asali, kuma duk wani matashi za a ga cewa da shi a ciki.
Na gargajiya ya samu asali.
Duk wani wanda ya saye cewa zai iya tunda ƙarfi ne, wasa ne na majiya ƙarfi.
Gaskiya ne.
Tunda in kun ga wasan dambe dai kowa san wasan dambe, ba sai mun faɗa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To dole akwai wasu za ka ga matasa suna son samu gudunmawa, ƙarfafa gwiwa.
A ciki wanda zai ƙara musu ƙarfi ba.
Yawwa, to gunwa za mu je bautan gunwa za mu fara, waye ubangida na, wato dole irin sai manya su shiga cikin cewar bara mu ƙara ƙarfafa wa matasa gwiwa, ba wai ta iya ɓangaren dambe ba.
Mu taimaka musu.
Ko ta wane ɓangare matashi abin duba ne.
Eh, gaskiya ne.
Matasa ba maza ba mata, in dai matashi ne abin duba ne a rayuwar da kowane ɓangare, ba wai iya ta ɓangaren dambe ba, ta ɓangaren rayuka ma irin ta wasu ɓangaren ya kamata a taimaka wa matasa.
Aka taimaka musu.
Kuma wannan abun ma da kai ka ƙara bawa duk wani ɗan dambe gudunmawa, gudun ƙarfin cewar shi ma bara ya tashi ya san cewa abun fa da yake shi ma fa yana ana gani.
Gaskiya ne. Ya zage dantse ba, eh.
Eh, kuma sannan insha Allah mu muna ƙara godiya, insha Allah kuma matasa za su wannan, insha Allah matasan
Za su ji daɗi da wannan abu.
yawwa, eh, za su ji daɗi sosai da sosai, kuma insha Allah za su ƙara ƙarfafa gwiwan cewar.
Hajiya Sara, akwai abin da zaki duba ki ga cewa wani abun mamaki, wanda cewa bayan Allah nan ba a garin nan suke ba, suna can wasu ƙasashen duniya, amma kuma duk wasan da ake yi tunda suna tare da mu a social media, daga an sa wannan wasa suna gani kuma suna nishaɗantuwa. Za ki ga cewa suna ji kamar a Najeriya suke idan suna kallon wannan wasanni.
A shi
Kuma da yawa a filin wasannin dambe za ki ga hatta da turawa yanzu kamar yadda suke sha'awa suke shigowa cikin wannan wasanni namu, suke zuwa har su kashe kuɗi su hau jirgi su zo Najeriya don su zo su kalli wannan wasa a ciki.
gaskiya, eh, suna gani.
Hajiya Sara, wane ƙarfi za ki ƙara wa musamman matasa akan wannan wasa namu na gargajiya?
Da ke gaskiya za mu iya cewa wasa ne na gargajiya namu tun asali, tun kakanni da kakanni. To kuma yanzu rayuwa tana gaba, zamani yana ƙara yi, zamani yana ƙara yi. To masha Allah mun samu me ake cewa kayan kyamarori muke cewa ainihin yau na zamani.
Kayan aiki na zamani, gaskiya ne.
Shi yasa har ta kai wasu ƙasashe sun gan mu. Shi yasa har ta kai wasu su zo su bar ƙasar su zo don su ga yadda ake gudanar da wannan wasannin.
Suna sha'awa ba?
In ban manta ba ko wani ma da ɗauka da na ga kayi.
Na'am.
Bature ne ma na ga ana wasan damben da shi.
Bature wanda ya zo gaskiya ne.
Abun ya mutuƙan burge ni, nake ce wato mu muna baƙaƙen fata, to ga bature ya shigo yana sha'awar da mu.
Yana sha'awar wasan
To wannan gaskiya abun burgewa ne. Kuma ya kamata mu ma mu san mutuncin ƙasar mu, mu san mutuncin kanmu, mu san mutuncin abun da muke yi.
Gaskiya ne.
Duk wani mai wasan dambe, duk wani mai sha'awar wasan dambe ya san cewa mutuncin wasu suna ɗaukar shi ma sana'a, wasu suna ɗaukar shi wasa, wasu suna ɗaukar shi jarumta wasan dambe.
Gaskiya ne.
To duk ta yadda ka ɗauki abunka, ka san darajar sa, ka san muhimmancin sa.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Hakan ne zai sa wasu su ƙara yunƙurin cewa wasu ƙasashen ma har su ƙara yunƙurin cewa muna ƙara burge su, kuma suna ƙara shigowa.
Su ma su shigo ciki.
Kuma alhamdulillah alhamdulillah, ci gaba ne yake zo mana haka. Kuma a koda yaushe duk wani mai wasan dambe ya ƙara dage dantse kuma ya san muhimmancin abin da yake, kuma kar ya kawo wasa a abin da yake. Hakan zai sa ku ƙara samun mutanen da za su ƙara bibiyan ku, kuma a koda yaushe su ƙara tallafa muku, su ƙara taimaka muku.
To Hajiya Sara, yanzu za mu ɗan ba wa masu sauraron mu dama wanda za su kalli wayannan bayan Allah wanda suka shigo suka yi godiya a wannan lokaci, wanda bawan Allah nan ya ɗau kuɗi ya ba su suma ₦50,000 50,000. Akwai mutum biyu wanda suka shigo suka yi wannan godiya. Yanzu za mu ɗan saurara ki kanki kamar minti ɗaya ki ji su da wannan saƙo da suka yi. Masu kallo da sauraro, ku ji bayan Allah nan yanda suka yi wannan godiya. Za mu ɗan saurara mu ji wannan bayani nasu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhaji na kowa, to ya kake a gari, ya yau, ya lokaci, ya ibara? To ya yi daidai, na ga saƙo ya shigo, Musbahu Kano ya kira ni ya ce saƙo ya shigo na 50,000 kamar yadda aka turo min 100,000 wancan lokacin, to yanzu haka an turo min 50,000 don ya yi ta neman lamba ta, sai dai yau da safe Allah hukunci muka yi magana ya turo min. Na gode, na gode sosai, na gode sosai. Allah Ubangiji ya ƙara ma dukiya albarka, Allah ya ƙara ma dukiya albarka. Allah kuma Ubangiji shi gwada mu yadda aka fara wannan azumin lafiya an ƙare lafiya. Kuma Allah ya ƙara ci gabar ɗaukaka ga wannan duk sana'ar da kake yi, Allah ya ƙara ci gabar ɗaukaka. Na gode, na gode sosai. Kuma ga baki ɗaya dai dukkan 'yan uwanmu muna godiya, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Rabi'u Rafsan, ɗan gidan Ibrahim ɗan Gulbi, Abu Baban Musa. Alhajin kowa da kowa, ina godiya sosai. Saƙon da ka tura mana ya zo hannuna, wanda ka ce musu Bawa Kano ya bani. ₦50,000. Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya biya ka da gidan aljanna. Allah ya karɓi ibada, Allah ya karɓi ibada, Allah ya karɓi ibada. Albarkacin wannan wata, darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tabbatar da mu cikin intattun bayi. Ubangiji Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya biya ka da inda baka da iya ba da kanka. Allah ya biya ka da inda baka iya biya wa kanka. Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi, mai gida.
To alhamdulillah Hajiya Sara, yanzu kamar yadda kika ji wannan bayan Allah yadda suka fito suka yi wannan godiya, abin bai burge ki ba?
A gaskiya burge ni. Saboda shi mutum a koda yaushe in kana yawan kyautata mishi, kuma kowa yana son ya ga ana kyautata mishi, zai farin cikin da ba zai misaltu ba, kuma ba zai taɓa manta da mutumin da ya mishi kyauta ba. Duk da ni ban san waye ba, ban san daga ina yake ba, ko ni na ji daɗin abu, ko ni na ji daɗin abu ta ce na kowa.
Ni kaina ban san shi ba Hajiya Sara. Eh, na kowa ne.
To kuma insha Allah za ka ƙara zama na kowa, kuma Allah ya ƙara albarkar, ya ƙara buɗe da cewa ka taimaka wa wanda suka fi haka ma.
Alhajin kowa da kowa.
Kuma kowa zai ji daɗin kasancewa da 50,000 50,000, yanzu kuɗi da yake wahala, rayuwa yadda ta yi wahala.
Gaskiya ne.
Ka ɗauko wa wani ka bashi kyautar da ya fi haka zai ji daɗi gaskiya.
Gaskiya ne. Gaskiya
Kuma za ka samu yabo, za ka samu addu'an da baka taɓa tsammani ba. Ko ni ma ni ba ni aka yi ba ma.
ne.
Ni ma ina godiya sosai, eh, ni ma na ji daɗi sosai.
Eh, amma kin ji daɗi. To Alhaji na kowa da kowa, a nan muke cewa ita ma Sara ta ce tana godiya da wannan abu da kai da mu kanmu gabaki ɗaya, mu ma da sabon mu mun ji daɗi sosai.
Mun ji daɗi sosai da sosai.
Allah saka da alkhairi da wannan ƙoƙari da kake yi. Kuma insha Allah rabbi masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da mu Al'ummar mu TV kamar yadda muke kawo muku wannan program. Ku ci gaba da biyo mu, insha Allah rabbi za ku sami mu a gidan TV namu na Al'ummar mu TV idan kun yi sace insha Allah. Hajiya Sara, ƙarshe me zaki cewa masu kallon mu da sauraron mu?
To masu kallon mu da sauraron mu duka dai a daidai wannan lokaci daga gidan TV namu Al'ummar mu TV da rediyo, muke wa kowa da kowa fatan alkhairi, kuma muna jin daɗin yadda kuke bibiyar mu, kuke kasancewa da mu. Kuma muna muku addu'a cewa Allah kuma ya ɗaukaka ku, ya ƙara Sa juriya wa rayuwanku, Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Ina muku fata alheri.
To a nan nake cewa ku ci gaba da biyo mu, ni Musbahu Kano da na shirya wannan shiri muka gabatar da ni da abokiyar aiki na Saratu Usman Garba muka gabatar da wannan shiri. Ku ci gaba da biyo mu, alhamdulillah, mun gode Allah.